Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, a cikin masana'antar nan ta Kannywood ana shirye-shiryen zaɓe, shi yasa muke bin manya-manyan jarumai da ƙanana-ƙanana don jin yadda shugabancin masana'antar yake kayawa. Yanzu ga mu ga wata jaruma, za mu so mu san sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni sunana Aisha Humaira Suleiman Yahaya.
Wannan dogon suna haka? Me ce ke a cikin wannan masana'anta?
To ni dai jaruma ce a cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
Yaushe kin daɗe da fara acting?
Eh, gaskiya na ɗan jima, amma a baya na yi acting ɗin a cikin wannan masana'anta. Ina zuwa ne ina dawowa. To na ɗan yi tafiya ne na dawo. To a yanzu da na dawo sai na tarar da wani sabon tsari.
Sabon tsari kamar ya?
Eh, na zo na tarar ne akan maganar idan zan je haka kamar location haka, za a kira ni in je aiki, to sai na je haka sai in ji ana min batun wai sai na zo, wai sai ina da rajista. Azum idan ban da rajista haka gaskiya ba zan yi aiki ba. To sai na zo nake tambaya akan cewa yaya za a yi in je in samu ne wannan rajista. To dai da na samu dai a hankali a hankali dai na ɗan yi wannan rajistar tawa, ya zama na ma da ID card a hannuna. To duk wani location in za a kira ni ina zuwa ne aiki na, ba ni da wani problem.
Kina ganin shugabancin wannan ƙungiya da ta samu kyakkyawan shugabanci shine ya jawo wannan ko kuwa?
Gaskiya shine, don ina farin ciki da samun wannan shugaba da muka yi na jarumai cikin masana'antar Kannywood, wato Alasan Kwalle.
To yanzu ana shirye-shiryen sake zaɓe. Kuna ganin ya yi muku wani abin alkhairi a cikin wannan masana'anta kenan da har za ku sake zaɓensa ko kuwa?
Gaskiya ya yi mana abin alkhairi sosai da sosai. Don ni samun wannan ID card ɗin nawa ya sa kaga ko location na je aikin dare haka na dawo, ko 'yan sanda sun tare ni ina nuna ID card ɗina, ya nuna alama ce ta cewa ina da sana'an yi kuma daga wurin business ɗina na dawo. Za a bani hanya a ce in wuce in tafi. Shi yasa ina bayar da shawara ga sauran jarumai 'yan uwana maza da mata akan cewa mu jajirce wannan zaɓen da za a yi mai zuwa, mu ƙara zaɓi Alasan Kwalle a matsayin ciyaman na wannan ƙungiya tamu.
Kina nufin duk wannan abubuwa da kika jero na ci gaba da aka samu a cikin wannan masana'anta ta hanyarsa aka samu kenan?
Gaskiya ta hanyar shi aka samu. Don ba ni ba ma har ƙawayena a yanzu sun samu wannan dama wadda nake da ita a halin yanzu.
Muna ci gaba dai da zagayawa cikin wannan masana'anta domin tattaunawa da manyan jarumai maza da mata akan wannan shugabanci na wannan shugaban ƙungiyar jarumai ta Kannywood, wato Alasan Kwalli, don jin irin abubuwa na ci gaba da ya kawo musu. Shin za su sake zaɓarsa ne ko kuwa a karo na biyu? Yanzu muna tare da wani fitaccen darakta, amma za ku ji sunansa da bakinsa. Malam, salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ni sunana Darakta Bashir Ji Sharif, ɗaya daga cikin daraktoci masu ba da umarni a masana'antar Kannywood. Hakikanin gaskiya, ita gaskiya ɗaya ce, dama kuma Allah ya alƙawarin zai tabbatar da gaskiya ko da babu kowa a doron duniya, sannan kuma sai ya ƙaryata maƙaryata duk tanadin da suka yi. To hakan mun gani, duk wanda suke ganin cewa jagoranci na shugaban jarumai, shugabanmu, dan ni darakta ne, jarumi ne, producer, duka na haɗa ɓangarori da dama a wannan masana'anta ta Kannywood. Duk wanda suke ganin cewa zuwan Alasan Kwalli ko kuma shugabancin da ya riƙe har na tsawon zuwa wannan lokaci da za a sake zaɓe ba a samu ci gaba ba, to gaskiya ba su san me ƙungiyar jarumai take ciki ba. Alasan Kwalli jajirtaccen mutum ne gogagge wanda yake da kyakkyawar alaƙa da dukkanin ɗan masana'antar Kannywood. Kuma a lokacin da ya zo ya karɓi shugabancin wannan ƙungiya ta jarumai, ya zo ya tada ƙalubale da dama kala-kala wanda duk ɗan masana'antar ya san haka. Na farko, ita kanta ƙungiyar jarumai tunda aka kafa ta ba a taɓa samar mata da ofis ba, amma a lokacin Alasan Kwalli an samo da wannan ƙungiya ofis Bayan an samo da wannan ƙungiya ofis, da ƙungiyar ma kawai sunan ne, ba ta da rijista ko takarda ta tsirai wadda take nuna cewa wannan shaida cewa ƙungiya ce wadda take da rijista, gwamnati ta san da ita. Wannan ƙungiya ta Guild of Artists ba ta da shi. Amma zuwan Alhassan Kwalle, wannan ƙungiya an yi mata rijista kuma an sama mata ofis. Mambobinta da babu wani tsari wanda yake nuna cewa kai jarumi ne ko kana cikin ƙungiya. So amma zuwan Alhassan Kwalle an yi tsari, an yi form wanda duk wanda zai shigo wannan masana'anta, ko mace ko namiji, sai ka zo ka ƙwanƙwasa, sannan a buɗe a ga wane ne kai, daga ina ka zo, shin wanne kamfani ne zai tsaya maka, iyayenka sun yarda kai wannan harkar, sannan a buɗe a baka dama ka shiga. To kaga wannan abin ba ƙaramin nasara ba ne na da aka samu a lokacin wannan jagoranci na shugaba Alhassan Kwalle na ɓangaren jarumai.
Yanzu ana shirye-shiryen zaɓe, ko kuma in ce ana cikin sabgar shirye-shiryen zaɓe kenan a cikin wannan masana'anta ta shugabanni. Kuna nufin za ku sake mara masa baya ya ƙara ɗarewa wannan kujera a karo na biyu kenan?
Eh, tabbas, duk ƙoƙarin da muke kenan. Daman kamar yadda na gaya maka a baya, shi ita gaskiya za ta tabbata kuma maƙaryaci za a ƙure ƙaryar da ya yi. To a wannan gaɓar lalle lalle kam muna da yaƙinin cewa Alhassan Kwalle tamkar ya sake hayewa wannan kujera ne, sabi duba da abubuwa da ya yi na alkhairi da ci gaba da ya kawo a wannan tafiya ta jarumai. So da haka muna kira da duk jarumai wanda suke masana'antar Kannywood da su san cewa Alhassan Kwalle shi ya fi cancanta kuma shi ya kamata a zaɓa, don akwai ayyukan alkhairi da ya ɗauko wanda wasu an kammala, wasu kuma ana dab da kammalawa. To in aka zaɓe shi a karo na biyu, wannan abubuwa na alkhairi da aka ɗauko wanda aka kammala za a ci gaba da yin su, wanda kuma ba a kammala ba za a yi ƙoƙari a ga cewa an kammala su.
To kasancewar shi wannan dokokin zaɓe da aka sanya, mun ga cewa dole sai wanda yake da rijistar sanso shine zai je ya wannan zaɓe. So mun san cewar a cikin wannan masana'anta kusan an kasu kashi biyu ne. Akwai waɗanda ba su bi gwamnati ba, ba su je sun yi wannan rijista ba. Ba ka ganin cewar kawo cewar sai wanda yake da rijista ne na sanso dole zai je wannan zaɓe, ba ka ganin cewa da haɗin bakin shi kansa shugaban hukumar, shugaban sanso na jihar Kano, wato Ismail Na Abba Afakalla, kamar yadda jama'a suke zargin cewar da sa hannunsa aka ƙirƙiro da hakan don kar a ba wani dama ya zo ya wannan shugabanci?
To wannan abun zan iya cewa kamar abun dariya ne. So kamar yadda Imamu Malik ya faɗa a cikin littafinsa, za a riski wani zamani wanda in ka zo da gaskiya maƙaryaci zai jayayya da kai, in ka zo da adalci azzalumi zai rigima da kai, in ka zo da ilimi jahili zai rigima da kai. To zan iya cewa wannan abin da Imamu Malik ɗin ya faɗa shi ne muka riske shi akan wannan masana'antar. Ismaila Na Abba Afakallahu yana ta ƙoƙari akan cewa ya za a samu tsari mai kyau a masana'antar Kannywood. Na farko, masana'antar nan masana'anta ce wadda take da albarka, kuma mu ba za mu manta da wannan masana'antar ba. Amma kowanne kare da doki in ya zo sai ya ce fim zai yi. Ba wai muna gudun mutum ya zo ya fim ba ne ba. Abin da muke buƙata shine a zo a yi tsari. Ita masana'antar fim duk yawan mutane to tana da gurbinsu. Saboda akwai fina-finan da za ga ana neman extra mutum 1,000, mutum 500 a yi da su. So da haka ga su jarumai a masana'antar Kannywood ba sa yin yawa. So da haka wannan tsari da aka zo da shi na maganar cewa duk sai mutumin da yake da rajista da hukumar tace fina-finai, yake da rajista da ƙungiyar Guild of Artists, mu muna goyon bayan wannan tsarin. Saboda wannan tsarin shine yake sawa mu gane mutanen da ɓata gari ne a masana'antar. Alhamdulillah, wannan tsari da aka yi mun so mu ganewa duk da abin da yawa, amma 100% muna yi musu godiya tun daga kan shi shugaban hukumar tace fina-finai ɗin da shi shugaban jarumai Alhassan Kwalle. Muna godiya iya godiya yanda suka yi ƙoƙari su tsaftace masana'antar.
Masana'antar a yi mata katanga, a yi mata ƙofa. Kuma alhamdulillah mun ga cewa an wa masana'antar ƙofa, an mata katanga. Dan ko tafiya kake za a in ka ce kai ɗan fim ne, za a ce menene shaidarka. Za ka ɗauko ID card na ƙungiya cewa kai ɗan ƙungiyar ɓangaren jarumi ne, kai darakta ne, producer ne, in actor ne za ka ɗauko ID card wanda yake nuna wannan abun. Sannan kuma bayan wannan ɗin, ita shi kansa wannan lasis da gwamnati ta bayar daraja ne da kima a wajenka. A ce gwamnatin jihar Kano, za a ce Kano State Censor Board ta yarda da cewa kai halattaccen ɗan fim ne. A ce gwamnati ta yarda cewa kai halattaccen mai sana'a ne, ai an maka gata.
To amma a yanda suke faɗa, ita hukumar sanso ba ta da dokar da za ta zo ta yi ma rijista, tunda ita an ce da ƙungiyoyi ya kamata ta yi hulɗarta. Wannan kawai ta yi ne ba a kan ƙa'ida ba.
Eh, maganar cewa hukumar tace fina-finai ba ta da hurumi da dukkanin jarumai, to ai gwamnatin jihar Kano tana da hurumi da jarumai, tana da hurumi da 'yan fim, saboda 'yan fim ɗin nan kullum ƙorafi ake wa gwamnati cewa mutanen nan fa ɓata tarbiyya suke, mutanen nan fa kaza suke yi. Malamai suna gaya wa gwamnati maganganu, manyan ƙasa suna gaya wa gwamnati cewa 'yan fim ɗin nan fa in an bar su fa wata rana fa sai an waye gari sun lalata duk wata tarbiyya. So da haka ai gwamnati gata ta mana ma, tunda mun ƙi tsari, mun ƙi bin dokoki, mun ƙi yarda da ƙungiya, gwamnati ta shigo cikin harkokinmu. Da a ce gwamnatin ba ta da adalci, da kuma ba mu da shugaba wakili jajirtacce wanda zai taimake mu a ɓangaranci, da gwamnatin tana iya cewa ta dakatar da harkar fim. Baka isa ba. In gwamnati ce ta dakatar da yin abun a Kano, sai dai ka tafi wani garin. Su da haka amma samun jagora wanda yake ƙauna harkar, ya zama cewa ya yi ƙoƙari cewa an yi tsari yanda in aka zo aka ce ɗan fim ya yi abu kaza, za a duba a gani, a ce wannan mu ba namu ba ne ba, ɓata gari ne yayi kaza ɗin nan. So zaka ni gaskiya ina goyon bayan wannan tsari da aka yi na cewa kowa ya zama cewa yana under gwamnati, yana under ƙungiya.
To yanzu wacce shawara kake ganin za ka ba shi wannan shugaba naku, wato Alasan Ƙwalli, akan ƙara jajircewa da zai yi akan wannan shugabanci da yake yi?
To ni shawarar da zan bashi, duk da zan iya cewa mutumina ne, kuma duk wani wanda yake masana'antar Kano da ya sani da Alasan Ƙwalli, ba na jin tsoron na gaya masa gaskiya. A koda yaushe ina nuna masa da'awarsa ta rayu ba rayuwarsa ba, saboda dukkanin bayan Allah ba su ne suke rayuwa ba, da'awarsu ce suke rayuwa. Kada ya bar abu a dinga Allah wadai da shi, ko ya mutu yana kan kujerar nan, to abin da ya yi ta rayuwa har zuwa ran da duniya za ta tashi. So zaka kullum abin da nake zan ba shi shawara akan cewa ya kasance mai gaskiya, ya zama cewa ba shi da ɓangaranci, kamar yadda na sani ba shi da ɓangaranci, cewa kowa nasa ne, da wanda ya rijista da gwamnati da wanda bai rijista da gwamnati ba, kowa nasa ne, ba shi da nuna bambanci. To ya tsaya tsayin daka akan wannan matakin, kuma sannan wallahi ya sani Allah zai tambaye shi akan wannan mataki da ya samu na jagoranci da aka bashi na ƙungiyar masu shirya fina-finai.
To mun gode, malam.
To ni ma na gode sosai.